Ta yi aiki sai kuma mu saurara musu. Don haka a matsayinmu na gwamnatin jihar Kano za mu tsaya mu ga wannan abu ya tabbata. Kai kuma mutumin Iraki, Nazifi, yanzu mun gano da bakinsa ya faɗi adireshinsa saboda uwarsa ta mutu shekaran jiya. Yana cewa mutane su haɗu su je a yi wa uwarsa addu'a a ƙofar Soro a Katsina, da sunansa da komai, da lambar wayarsa da komai, yanzu tana hannunmu. Duk kilif ɗin da ya aiko yana cewa in mun bar gwamnati. Yau ka daɗe ba mu bar gwamnati ba, malam. Gwamnatin nan ko kana so ko baka so, ko ina so ko bana so, sai na batta saboda abu ko ta hanya huɗu. Ko dai yanzu Allah ya aiko min da mutuwa in mutu, na fita daga cikinta. Ko mai girma gwamna da ya naɗa ni ya ce, "Baba, ma salama, jika na kwaɓe ka," na fita. Ko kuma ni baban da kaina ni ma in ce ni ma na daina. Ko kuma mu sauka gaba ɗaya nan da wata 5, gwamnati ta ƙare mu sauka. Ai dai na bar gwamnati. To me kake jiran sai na bar gwamnati? Yi min abin da za ka yi min yanzu mana in kai ka busa min rai. Malam Abdul Jabbari, ba hanyar da ba mu bashi ba. Allah ya shaida ba ƙoƙarin da ban yi ba da shi ya in kaɗo hankalinsa, amma mabiya su ne masu halaka mutane. Kaga yan mabiya yawan malamai masu yi musu kabarin nan su magana, wallahi su suke halaka su. Da har ya taho da na ba shawarwari ya fafaɗa, kuma kowa ya ji a rediyo cewa na yi kuskure kuma na janye maganganu. Amma gobe jibi sai dawowa ya ce wai bai wuce wasan kwaikwayo ba, ya sake koma kan abin da yake kai aka kawo yanzu. Saboda haka ba mu da wani buri na mu cutar da wani. Kuma inda duk mutum yake takama da shi musulmi ne, mu ma musulmai ne. Wala tuzakku anfusakum, kar ku yaba wa kanku, Allah ne ya san wanda ya fi tsarki. Amma tun da muka tashi a gidan malanta muka tashi tare da malamai muka taso, har yanzu imanin mu bai ragu ba. Mu ba mu da rigima da wani. Me za mu fa'idanta in mun sa an kashe wani? Saboda haka malam, ci gaba.
Ai dokta, ka ɗauko babban al'amari kuma na ga ka ɗau zafi.
To na sauka.
Yawwa, to tunda an sauka yanzu, waɗannan bayanai da aka yi da kuma waɗanda ake yi, a matsayinka na kwamishina kuma jagoran addini a gwamnatance, ya kamata a jawo hankalin mutane kuma akan mahimmancin zaman lafiya da kuma rashin tayar da hankali da kuma irin alherin da yake cikin mutum ya tsaya fahimci abu kuma a kwantar da hankali a bi shi ta maslaha.
Wato su waɗannan masu neman a tada rigima, ai a wani gari suke. Wanda yake a Kano ai ya san tada rigima. Alhamdulillah, muna gode wa Allah. Wannan gwamnatin tamu, tun da wannan gwamnatin ta zo, ba a yi tada hankali na a kashe musulmi da wanda ba musulmi ba a Kano. Ba wani ne abu ya jawo ba, addu'a. Yawan addu'a da mutane suke yi. Muna roƙon al'umma su ci gaba da addu'a. Ba wai wayan gwamnati ba ne, ba wai iyawar Ganduje ba ne shi kaɗai. A'a, ya tsaya wa Allah ya ce a yi addu'a, tare mutane, a kai masallatai a ba da abin sadaka ya addu'a, ya tara mutane a gidan gwamnati a yi addu'a, mutane su je jana'iza su yi addu'a, a je ɗaurin aure a yi addu'a, a je gaisuwar mutuwa a yi addu'a cewa Allah ya ba Kano nan zama lafiya. Shi yasa yan kidnapper ba su yawa ba a Kano, ba a yi kashe-kashen mutane ba na sunan addini, ba a yi kaza ba, a yi kaza ba. Wannan zaman lafiyar da muke ji addu'a ce ta jawo. Muna roƙon al'umma su ci gaba da addu'a. Muna ƙara jaddada musu matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ki dabba ma tana tayewa annabi, kamar yadda ya zo a cikin At-Tubrul Masbuk fi Nasihatul Muluk na Imam Suyuti, kuma a cikin Ad-Durar Kamina na Ibn Hajar, duk sun kawo labarin kare. Wani mutum ne yake zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kare yana daure, sai dinga ja yana ja, sai wani mutum ya ce masa, "Kaga karen can, maganganun nan da kake faɗa wa annabi fa shi yake nema ya bincike fa." Sai ce, "A'a, ɗaga hannun da nake yi ne yake zaton da shi nake, shi yasa." Sai ya ci gaba, ya ci gaba da ɓacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai karen nan ya nasara ya bincike, sai wo kansa ya kama shi, ya yayyage shi, ya yayyage shi, akai akai a ƙwace karen nan, sai da mar fata fata mutumin nan sai da ya mutu. Kare an zagi manzo Allah. Idan mutum yana so ya je ya duba Ad-Durar Kamina ta Ibn Hajar, ko ya duba At-Tubrul Masbuki na Suyuti. To yanzu wanda kare ya taɓa faɗa, kai kana mutum, kare ya fika? Kare ya fika a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Ka zo wani mutum kana bashi kariya. Abin da ya faɗa ne aka yi man lafazi.
Abin da yake nema ya ce Buhari da Musulmi, duk duniyar musulmi ta yadda banda littafin Allah ba wanda ya kai sahihancin Buhari. Kake nema ka ɗora mutane akan wai ƙarya ne a Buhari. Ran da Buhari ya zama ƙarya, to me musulunci ya kama? Mu musulmi da me muka dogara? Kuma abin da ka faɗa an ce ka zo ka faɗe shi. Annabi ne ka ce an yi fyaɗe, an ce nuna kalmar fyaɗe inda ya yi wata mata fyaɗe a cikin duk Buharin naka, ɗauko nuna kalmar fyaɗe. Duk kalmomin da ya faɗa masu nauyi wanda baki bai kamata ya sake maimaitawa ba, kowa da ya ji su a kaset ɗin Muhammadu Bakari. Saboda haka baka maimaita ba. To wanda duk ya tada rigima, mu ma gwamnati a shirye take, ba za mu yadda a tada rigima ba. Kuma muna gode wa waɗanda suka nemi a zauna lafiya. Kuma za mu ci gaba da ba musulmi da dukkanin wanda ba musulmi ba da yake garin nan, da musulmi da ba musulmi ba a Kano, za a ci gaba da ba su kariya na a zauna lafiya. Kuma mai shari'a ya zartar da hukuncin cewa a ƙwace kaza, a ƙwace kaza, an hana a sa karatunsa a gidajen rediyo, an hana a yi kaza kaza har a social media. Kada yaran mu ku ɗauka cewa akin a banza ne ba za a iya ba. Wannan da ka shiga social media da sunanka da lambarka da inda kake, duk minti 10 ɗan sanda zai kama ka. Kamata yi a tsaya ku goyi bayan annabi, ba ku goyi bayan wani ba. In yayi kuskure, yayi kuskure, dan me za ku tafi akan kuskure? To muna kira ga al'umma a zauna lafiya, kowa da kowa ya zauna lafiya. Waɗanda ba musulmi ba dama ba sa cikin wannan abu, kuma garin nan ba garin su ba ne, sai mun tada hankali yake samun su. To a zauna lafiya, kowa ya zauna a inda yake. In addu'a za ku ci gaba da yi, in zalunci ne aka yi masa, ai Allah baya zalunci, ya kuma ce ba zan yi da zalunci ba. To ku zauna ku yi addu'a, ku karɓo zaluncin da addu'a, amma kar ku jawo wanda wata fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassatan. Ku ji tsoron fitina wacce in ta zo ba za ta tsaya akan wanda ya jawo ta shi kadai ba. Mata suna gida, mata suna neman abinci, yara suna yawo da almajirai da yaran gari, kawai masifa ta harhaɗa da su a karkashe mutane, magidanta a karkashe, kasuwa a ƙi buɗewa saboda wani yayi jarima an yi mara hukunci. Ga waɗansu sun yi irin wannan jarimar ba a yi komai ba. Ai wannan ba daidai ba ne. Don haka gwamnatin jihar Kano tana nan ta zuba ido, kuma jami'an tsaro sun zuba ido, suna kallon motsin kowa, suna kallon motsin kowa da duk inda kake, kuma musamman waɗanda suke 'yan Ashabul Kahfin an zuba musu ido, ana ganin movement ɗinsu, ana kuma kallon abin da za su yi, don ba za a yi su tasoro da mutane ta da hankali ba. Amma ana nufin kowa ya zauna in ya so, tun da zalunci aka yi wannan Kano ta zalunce shi, ku bari a tafi gaba a sako shi ya dawo gida, ku je ku ci gaba. Ita dai jihar Kano ta tsaya a matsayinta, an taɓa manzo ta tsaya. Kuma alhamdulillah, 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 wannan gwamnatin, ko kana santa ko ba ka santa, wannan wani abu ne daban. Kana APC ko kana NNPC, NNPP, ko kana PDP, ko kana mahaɗa a kan manzo sallallahu alaihi wasallama. In an zo jefa ƙuri'a kaka zaɓe su, amma in sun yi abin kirki ka ce sun yi. A Hausawa ta suka yi gaskiya ko ta kare shi ka ba shi kayansa. Shin abin da Ganduje ya yi yanzu wajen tsayawa wajen kare haƙƙin da ragowar malaman nan sun yi abin kirki? Eh, idan kwamitin ya ji a ransa ba su yi abin kirki ba, to binciki imaninsa. Na haka muna neman a zauna lafiya, muna neman kowa ya zauna lafiya, kuma muna godiya ga dukkanin malaman da suka yi participating. Wato tun a farko na gaya maka wannan coalition, wato waɗanda suka zo suka yi, kaga da shi shugabansu shine Profesa Musa Barodo, da Profesa Ahmad Murtala na Jami'ar Bayero Kano, da Profesa Babangida na Jami'ar Bayero Kano, da Profesa Ibrahim Mai Bushra na Jami'ar Bayero Kano, da Dr. Ahmad Sa'idu Dukawa. Waɗannan su daga jami'a suke, sun ba da gudunmawa kasarika. Shak Halifa Kariballa Shak Nasir Kabara da Alkali Mustapha Shak Nasir Kabara da Dr. Matabuli Usman Kabara, gudunmawarsu ba za a yadda ita ba.
A cikin kwamitin da suka gabatar da wannan abu. Malam Abdul Wahabi da Sheikh Pakistani da Mas'ud Mas'ud, wannan sun ba da gudunmawa wacce ba za ta misaltu ba. Tsaya wasu shehi shehi, Shehu Mai Hula, Sheikh Nasir Adam, limamin masallacin Ƙofar Mata, Muhammadu Bakari Mika'il da Bashir Musa Kalla, wannan ba za a manta gudunmawarsu a gwamnati. Muna jinjina ga mai girma gwamna jihar Kano, muna ƙara gode masa saboda ya kare mutuncin manzo a matsayinsa na musulmi, a matsayinsa na khadimul Islam. Sannan dukkanin 'yan majalisar zartarwa, kwamishinonin nan gaba ɗaya sun ba da gudunmawa a ranar 3 ga wata na Fabrairu na 2001, saboda gaba ɗayansu suka ɗauki mataki. Duk kwamishinan da yake cikin gwamnati a wannan lokaci ya ba da gudunmawa an yi. Amma dole ka miƙa godiya ga Attorney General,
kwamishinan shari'a,
kwamishinan shari'a, da kuma lauyoyi manya-manya, gingima-gingima, san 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 masu lambar girma ta babba wajen su shida ne bakwai, da kuma ma'aikatar shari'a ta jihar Kano sun zo sun tsaya ba dare ba rana, da wanda yake shi bai kai SAN ɗin ba, Umar Barista Umar Ɗanbaitu, ya yi rawar gani, ya tsaya babu shekin. To su suka haɗu suka gabatar da shari'ar nan gaba ɗaya har ta zo zuwa yanzu. Kwamishinan watsa labarai, duk labaran da ake bayarwa a kai da waye da meye daga gwamnati, dama shine makogoron gwamnati, ya ba da gudunmuwa. To ni kuma ɗan autansu ɗan ƙanƙani, ni ba na cikin abubuwa, ni ina jiran kawai wanda zai fitar da ni yanzu ya zo ya fitar da ni daga nan duniyar mu je. Amma dai muna ƙara jaddadawa, mun goyi bayan abin da aka yi, muna ƙara goyon bayan abin da aka yi, muna ƙara goyon bayan abin da kuma muna godiya ga duk waɗanda suke mana yabo, suna gode mana akan abin da muka yi. Bai kamata a gode maka kan kayi abin annabi ba, ai abin ka ne. Don haka muna ƙara godiya ga kowa ga kowa. In akwai wani abu a faɗa, in za a buga waya bugo, duk wanda zai yi tambaya buɗe mara ya buga.
Ai ranka ya daɗe, sai dai mu baka wata ranar kuma ka zo mu wayar ga baki ɗaya, amma yanzu kam lokacin mu ya shiga, har mun shiga na lokacin da ake da shi na talla.
Au, har lokacin ya ƙare?
Na ƙarshe.
Jama'a, Allah ya ƙara mana san manzo sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amma dai wayar tana nan, za mu sake gayyata Sai a zo a yi waya insha Allah.
Eh, a zo. A zo mu zauna a buɗe waya don mutane kowa a ji ra'ayin mutane.
Gaskiya ne. To ma sauraro, kamar yadda aka gani, kusan kimanin a sa'a guda kenan wadda muke tare da mai girma kwamishina na ma'aikatar addini na jihar Kano, Dr. Muhammad Tahir Adam Baba Impossible, wanda kuma shine wakilin gwamnatin jihar Kano a shari'ar da aka gudanar tsakanin gwamnatin jihar Kano da Malam Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, tare kuma da jin yadda hukunci ya kasance ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Sarki Yola alƙali, wanda kuma an ji cikakkun bayanai daga mai girma kwamishina kuma wakilin gwamnatin jihar Kano. In lokaci ya yi za mu sake gayyato shi domin ku kuma a kira waya ku faɗi ra'ayoyinku, kuma inda tambaya ƙara masa don ya yi ƙarin bayani. Amma a daidai wannan lokaci, Dokta, a madadin hukumar rediyo da masu sauraron, muna godiya ƙwarai da gaske.